Alaramma. Sannan kuma ga tambaya har yanzu wadda ba a bani ansar ta ba. Bari ka ji daraja irin ta mahaddacin Qur'ani a littahinsu. Amma kuma sai ka tuno wani matsayi suka ba wanda ya kawo Qur'ani, ba mahaddacin Qur'ani ba suka yi magana ma tukun. Mahaifa na mahaddacin Qur'ani.
To.
Shi majin daɗi shi zai yi bayani. Eh, bari ka ji.
Ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifi da mahaifiyar mahaddatan Alkur'ani. Alaramma, za a zo da baban alaramma da mahaifiyar alaramma. Bayan an yi general assembly, duk duniya an tara mu, sai Allah ya ce a karrama mahaifin alaramma, a karrama mahaifiyar alaramma. Dan ɗanka ya yi digiri a psychology baya ci. Dan ɗanka ya zama lauya na gentleman baya ci. Dan ɗanka yana da PhD a business administration baya ci. Dan ɗanka ya zama computer analyst, ba za a saka ciki ba. Dan ɗanka ya zama farfeso a oceanography ko embryology ko physiology ko psychology ko logy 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 logy. Ranar sai wanda ɗansa ya haddace Alkur'ani mai girma, wanda ɗansa ya haddace Qur'ani izo 60, shi za a zo da shi. Allah ya ce a ɗauko alkyabba ta haske daga aljanna a sa uban da uwar. Allah ya ce a ɗauko kambe na zinari, saboda kyalkyali da yake in an kawo shi duniya hasken rana zai fice, hasken wata zai fice. Allah ya ce a sawa mahaifin Qur'ani da mahaifin Qur'ani. Duk duniya muna kallo, sai wanda ɗansa ya haddace Alqur'ani mai girma. Allahu akbar. Ba fa iyayen da suke hadda ba. Tsoho shi ya hadda, tsohuwa ta hadda, waye hadda? Amma albarkacin kaza a kadangaru guda biyu. Sai Imamu Shatibi yake tambaya, idan wannan shine sakamakon mahaifan mahaddacin Qur'ani da ba su suka yi haddar ba, fa ma zannukum bin najli inda jazaihi? To shi kan da ya haddar shi ne matsayinsa a wajen Allah? Kenan banda Allah babu wanda ya san matsayin mahaddacin Alqur'ani a ran tashin alkiyama.
To, tambaya biyu ce kawai ni gare ni cikin wannan abu. Na farko, yanzu wannan an ce iyayen wanda ya haddace Qur'ani kenan. To kuma kun mance matsayin da kuka ba iyayen wanda ya kawo Qur'anin. Shi Annabi Muhammad. Shi ya kawo Qur'ani, ba magana haddacewa ba. Shi dunguruma duk wanda ya ga Qur'ani duniya wurin shi aka gan shi. To kun daraja ga irin matsayi da iyayen mahaddacin Qur'ani zai samu. Amma kuma wanda ya kawo Qur'anin shi kuma kun ce iyayen shi ga matsayin su, kun ce wata suka yi. Ni ban taba ganin tuka da warware ta wannan mutane ba.
Ta gaske ko.
Wai ku hankali ma, hankali kawai Allah ya hana ku. Wannan ai ba sai ka je makaranta ba, hankali kaɗai ya ishe ka.
Ƙwarai ko.
Cewa iyayen wanda ya kawo Qur'ani ga matsayin da kuka ba su, kuka kai su gidan wuta, amma kuma yanzu ga darajoji kun faɗi birjit na iyayen wanda ya haddace Qur'ani. Yanzu ita mahaifiyar shi duk da shi da ta yi shi cikin ciki, wannan kuma ba zai mata amfani ba ita. Eh?
Anihinsu.
A nihin su. Ya kamata ku dawo hankali ku. To sai mu dawo kuma kai ni ya haya masu suka da alaramma. Gashi nan duk mun haddace Qur'ani, mun rubuta Qur'ani. Yanzu mu kuma wannan daraja ba za mu ci ta ba mu, saboda ba mu shiga ƙungiyar ko. Eh, ga dai daraja yanzu kun lissafa ta mahaddata Qur'ani ko da iyayensu ma tukun.
Ƙwarai ko.
To yanzu mu ga nan mun haddace Qur'ani mun rubuta, duk yanzu nan mu nan mun haddace Qur'ani mun rubuta, amma ba mu da wannan rabon. Dalili saboda ba mu shiga ƙungiyar ku ba.
Haka yake.
Saboda tsabar san rai. Eh? To irin wannan lissafin shine sai ƙwaƙwalwa to sassa shine zaka zo iyayen wanda ya kawo Qur'ani ka ba su mugun matsayi, kuma ka ce amma wanda ya haddace Qur'ani shi kuma iyayen shi su kuma ga irin darajar da suka samu. Ba yadda kuka iya, dole ne a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a gwama da haka nan mai hankali yake ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma dole ne kawai za ku yi haƙuri da mu, ba wai magana ce ta wai a'a, tilas ce, tilas ba haƙuri ba.
Su saba zama da.
Eh, ku saba zama da mu kawai, tilas ba haƙuri ba. Ya haya masu suka ne annoban masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne wannan.
Garkuwar sufaye.
Tabbas.
Kiristoci nawa.
Haka yake.
Yan shi'a nawa.
Insha Allah.
Yan ba ruwanmu gagatanku.
Alhaka yake.
Ba yadda kuka iya ne haya masu suka.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Masu ƙarya sunna kuma annoban masu ƙarya sunna.
Sai gani sai hangi.
Sai gani sai hange, haka Allah ya yi ni kowane ɓangare, kuma dole ku yi haƙurin zama da ni haka. Ni garkuwa ne na sufaye.
Gaskiya ne.
Kuma ni yan shi'a nawu ne.
Ƙwarai ku.
Kiristoci kuma nawu ne. Ha, yan ba ruwanmu kuma ni gatansu ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ma ba ni na tsara haka ba, kawai sai dai na waye gari naga haka Allah ya lamarin. Da haka kowane ɓangare kuma sai dai su yi haƙuri da mu.
Duk yan adam ne ai.
Eh, dukkan yan adam ne, tare muke da kowa. Masu ƙarya suna kuma annoba ne.
Gaskiya ne.
Abinda ake nema a wurin su, su tuba da wannan halin, su ba kafirta mutane, su ma su shigo layi a te tare.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
Sai gani sai hange ne. Kuma akwai wani abun mamaki, su kansu ganin yadda al'umman musulmi kansu ya haɗu, al'umman Muhammadawa, wallahi masu ƙarya suna cikin tashin hankali.
Ƙwarai ku.
Yanzu ajanda su biyu ce kawai ita suke ta ƙoƙari ko za ta yi masu aiki. Na farko shine Ya za su yi ko su haɗa mu haɗa da gwamnati, ko kuma su ga ya za su yi su haɗa mu fitina tsakanin Muhammadawan. Shi yasa da za a samu wani wanda shi ɓangaren Muhammadawa yake, da ya sauke mu, za ka sun je suna ta jinjina mashi, suna ta bashi kambu, suna ta martaba shi, suna kirara shi cewa yayi ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
To duk duniya yanzu ba su da abu guda biyun nan shi suke nema. Kuma ina so su al'umma musulmi su gane wannan abun. Tun da ake gwamnati fa, hukuma wallahi a Najeriya ba ta taɓa yin hada da masu addini ba. Duk inda ka ga hukuma an samu matsala tsakaninta da masu addini, wallahi yan wata ƙungiya ne suke zuwa su zuga su masu addinin, sai su takali gwamnati. Shi kenan su sai su koma gefe su ci gaba da zugawa. In ba ku gano wannan ba, ina tabbatar muku wannan abin ku gane shi da kyau.
Gaskiya ne.
Amma duk daga cikin abin da ake yi na ibada, gwamnati ba wanda take da matsala da shi. Sallah ce, azumi, ko zakka, ko wani abu na ibada, wani ne za ka yi ka ba gwamnati haushi?
Babu.
Babu.
Ko ba ka yi ma ba ruwan.
Ko ba ka yi kuma ba ruwansu. To duk inda kaga an samu wani rikici, ina tabbatar maka waɗancan 'yan ƙungiya, 'yan wata ƙungiya, su za su je su zuga ka, kai kuma sai ka zo kai ɓaram-ɓarama. Shi yasa yanzu a duniya da sun san idan suka ba da miliyan 100 za a yi ma 'yan ɗari ƙarar wala za su ba da.
Haka yake. Gaskiya ne.
A ce za su ba da miliyan 100 a yi ma 'yan ɗari ƙarar, billahi la ilaha illa za su iya ba da.
Tabbas.
To wani abin shi kuma ke, in dai kuna tunanin wai akwai wani abu da za ku yi sai ku fusata ni, sai mu zo kawai shikenan sai mu bata da Muhammadawa, to wannan abun har ku mutu kuma cire tsammani, ku cire ƙauna, abu ne wanda ba ku ganin shi.
Bai yiwuwa. Ƙwarai ko.
Kuma a ce yanzu maganar da ake so Muhammadawan, a ce ku samo 100 su zanna su yi temar raddi, a ce cin abinci kawai suke tsaya, da sun ci abinci su ci gaba da raddi. Kawai iyaka abin da suke tsaya su ci abinci, daga nan su ci gaba da raddi. Billahi la ilaha, su shekara 10 suna yi a duniya, ban nuna na ji labarin masu yi.
Yan uwa ne.
Saboda na san yan uwa ne. Shi abin da ke faruwa, idan mutum yana cikin Muhammadawa, idan babba ne ya yi mani raddi, to na ɗauke shi matsayin faɗan girma ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba tsoho ba ne, matashi ne, ya girme ni, to yana ɗaukar shi a matsayin yaya ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ƙane ne, to ni kuma na ci girma. In ƙarami ne, na ci girma.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
In ƙarami yaro ne, na ci girma. In kuma ya girme ni, to shikenan yaya ne, ya faɗa girma. In kuma tsoho ne, to faɗa ne na tattawa, yaro ne ke, dattijo ne ke ma yaro faɗa, ke ma ɗan shi faɗa. Ya ka haka magana take tafiya. Saboda haka wannan bakin cikin da shi kuma za ku ci gaba da rayuwa masu kare suna. In dai ni ne, ku ganni wata rana ina kumfan baki. Shi yasa idan na ga mutum kamar muna tare da shi, wai dan wani sufi cikin Muhammadawa yayi wani abu, wai sai ga ya zo kafa hoton shi yana so yayi wata magana. A duniya in kana neman abin da yake damuna, sai wannan. Dalili, saboda wai kana taya maki aiki, shi wa maki wannan abin da zaka yi mai kare suna daɗi yake ji.
Daɗi yake ji.
Ya ga ta haɗo ku.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun wai kai ne zaka riƙa daɗaɗa mashi rai, buƙatar shi ce fa.
Ta biya.
Yanzu duk mai faɗa da kai, ya zaka ka riƙa neman abin da zaka daɗaɗa mashi rai?
Bai yiwa.
Sai dai rashin ganewa.
Sai dai rashin ganewa.
Ka san akwai waɗanda ba sa gane karatu. Sai dai a yi ta yi, amma wasu ba sa ganewa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma duk abin da ka san mutum ne, ka san faɗa yake da kai, ya kai ka ga gwamnati, wannan abu ya ga bai ci ba, ya zo ya maka sharri, ya ce kai ɗan tatsine ne, ya ga ba ruwan kowa, ya yi sharri iri iri. To sai yake ƙoƙari wai ga wani abu mai daɗaɗa mashi rai, shine ya ga ya haɗa ku faɗa tsakanin ku Muhammadawa. Ka gane wannan abun yana jin daɗin shi. To dan me zaka riƙa yin abin da zai ji daɗi?
Babu, babu. Fir'auna ya riga shi.
Eh, Fir'auna ya riga Fir'auna, karatun da muka karanta yau kenan.
Ƙwarai kuwa.
Waje ala ahla shi'an yastatifu ta'ifatan minhum. Ya raba kan al'umma.
Ƙwarai ko.
To shi yasa rishin gane karatu ne ma zai sa wai har ka riƙa yin abin da zaka daɗaɗa ma maƙiyi.
Gaskiya ne.
Da kaga kana yin wani abu, shi wai yanzu da zaka zo ka kafe rikicin ya barke tsakanin ku kuma da, to ran nan sai ya kwana da farin ciki. To duk abin da ka san maƙiyinka wanda yake taima sharri zai kwana da farin ciki, dan me zaka yi shi?
Don me za ka yi shi? Bai yi ba.
Kuma yanzu da ya san abin da zai yi nan ma ka kama faɗa da gwamnati, har gwamnati ta ɗau mataki kanka, shikenan ta gane kai mai neman fitina ne, shi ma za ta ji daɗin wannan abu.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ai mutane ba sa gane abu. Me yasa ka ga mu je ci gaba da karatu, ba za a buɗe masa wancan abun ba kan ma su san shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kan su san shi. Akwai abubuwan da ba sa sani su yan ƙungiya. Eh, ba sa sani ai duk kulle kullen da.